Bismillahir Rahmanir Rahim. So mugun wasa kashi na 13. Ka ji tsoron Allah, ka kular min da rayuwar ɗiyata, kwatankwacin yadda na kula da taka rayuwar. Ka haɗa ta da dangina, don na san kafin su zo ba za su same ni a raye ba. Wata katuwar jaka ya miƙo min kuɗi ne a ciki, kuma ba kuɗin Najeriya ba ne. Takarda ce ya bani, sai kuma wannan M card ɗin da na bawa Sama. A zuciya Haidar ya tashi ya yi kan kawu yana dukan shi babu ji babu gani, tare da cewa, haka ake riƙe amana? Ka mayar da yarinya kamar haka? Eh? Ka gina mata rayuwa cikin zalunci, ka koya mata sata, ka koya mata caca, haka ake amana don uwarka? Duka harbi Haidar baya jin tausayin kawu. Da gudu su Shamsu suka shigo cikin falon wanda Farida ta yi musu waya tun zuwan Haidar ɗin. Da ƙyar suka cire Haidar daga jikin kawu. Haidar sai kuka yake yi tare da ƙoƙarin ƙwace kansa. Ya kan ya ƙara cimma kawu. Harbi ya ci gaba da kaiwa kawu tare da cewa, ina takardar da baban Sama ya bayar? M card ɗin yana hannuna. Sai ka nuna min su waye ubu su uban waye suka kashe maman Sama. Sannan kuma a ina ‘'yan uwanta suke? Ina kuɗin da babanta ya baka? Wato ya ce ka je ka kai wa danginsa. Kai ido da kuɗi shine ka gudu da ita ko? Girgije su Shamsu Haidar ya yi daga jikinsa, sannan ya gyara jikin rigarsa yana cewa, ku je ku haɗa min shi da sauran ‘yan iskan nan. Haka aka ja kawu aka tafi da shi, sannan Haidar ya fita daga gidan. Sai da Haidar ya je bakin gate sannan ya saka fuskar Sahib. Wani irin ihu Haidar ya yi tare da dafe daidai zuciyarsa. Tambayar kansa yake yi me yasa tun farko bai zo wa Sama a matsayin Haidar ba. Ya za a yi Sama ta amshe shi a matsayin Haidar? Idan har Sama ta yi yunƙurin fita daga rayuwarsa, hakika mutuwa ita ce za ta cancanta da shi. Idan har Sama ta gane shi ba shi ne Haidar, wallahi ba za ta yarda ta aure shi ba. Sai da Haidar ya sha kukansa sosai, sannan ya ja motar a hankali ya shiga ciki. Sama na hango mota ta taso da gudu cike da ɓacin rai ta fara magana. Shikenan sai ka wani kama hanya ka yi tafiyar ka? Eh, ka bar ni a nan gurin. To a nan ne zamana. Ta nuna wurin da hannunta sannan ta ci gaba da cewa, kada ka sake min irin haka daga yau kaji na faɗa maka. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi sannan ya ce to, insha Allah ba za a sake ba, Allah ya baki haƙuri. Yana faɗin haka ya yi gaba. Dan ya kagara ya shiga ciki ya huta, dan ji yake kamar zuciyarsa za ta faɗo ƙasa. Sama ta ce, to ina kuma za ka je? Ka zo ka mayar da ni gida mana. Ba tare da ya jiyo ba ya ce, wane gidan? Sama ta ce, gidanmu mana. Bai sake magana ba, ya shige cikin falon Sama ta bi bayansa. Tana ƙara cewa, idan ba za ka je ka mayar da ni ba, ka faɗa min mana. Sai ka kawo ni ka wani ƙyale ni ka ajiye ni. Murmushi ya yi sannan ya ce, mai gida ya ce a nan za ki kwana. Zaro idanuwa Sama ta yi sannan ta ce, in kwana? In kwana a nan gidan? Kawai sai in kwana a nan gidan, wani ya kama ni. In kwana a gidan datti, sai ka ce wata ‘yar iska? Tun da na zo gidan nan ban ga mace ba, sai maza nake gani suna zirga-zirgansu a cikin gidan, kamar kifi a cikin ruwa. Saif ya ce, daga yau kada in sake ji kin ce kamar wata ‘yar iska. Idan har kika sake faɗar haka, zan sa Haidar ya miki dukan raba ni da yaro. Murmushi Sama ta yi kaɗan sannan ta ce, komai Haidar, komai Haidar. To sai ka je ka faɗo masa, an gaya maka tsoron shi nake ji? Ni wallahi ina iya fasa masa baki. Dama bai san ɗazu ya bani haushi ba, wallahi ai shi ma Haidar ɗin ɗan iska ne. Saif ya ce, Sama kina da hankali kuwa? Ubangidan nawa ne ɗan iska? Sama ta ce, ai ba babanka na ce ba, za ka wani buƙata da hankali sai ka ce an tsine maka albarka. Ni wallahi ban san kana zama da wannan Haidar ɗin, banza, don wallahi na lura ka fara koyon ɗabi'unsa. Idan har kana ɗabi'un Haidar, tsakani da Allah, gaskiya ni dai sai dai in ce Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗayanmu. Gaban Haidar ya faɗi das, das, Da sauri ya ce, "Tsaya ki ji, wani ɗabi'u nake irin na Haidar?" I Sama. Sama ta ce, "Oho, kai ma ka sani, don ni wallahi idan har bana son kasuwa ko sautu bana bayarwa." Murmushin ƙarfin hali ya yi wanda bai kawo bakinsa ba, sannan ya ce, "Duk nan dan na tafi na barki kike so mu yi faɗa ko? To Allah ya baki haƙuri, ni kan ba zan yi faɗa da ke ba." Tsaki Sama ta ja, sannan ta ce, "Mu tafi ka mayar da ni gida." Sai ya matsa kusa da ita sosai sannan ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah mu kwana a nan, da safe sai mu je training, kuma zan kai ki ki yawo sosai, daga nan sai mu dawo mu yi zaman mu a nan, zan miki labari mai daɗi." Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Don baya son Sama ta tafi, don lallai idan har ta ga Farida za ta iya faɗa wa Sama komai, shi kuma baya son a wargaza masa tsari. Sama ta yi shiru Sahib ya ce, "Ko kin daina sona ne?" Kallonsa Sama ta yi sannan ta ce, "A'a, ina son ka mana." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "To zo mu je Sama." Idanuwa Sama ta zaro sannan ta ce, "Sama fa ka ce?" Haidar ya ce, "Eh mana. Haidar baya nan ya yi tafiya ne, tun lokacin da ya fito, ina shara kuwa gaisa, ai yana komawa ya fitarsa." Sama ta ce, "Ta ina ya fita ne?" Haidar ya ce, "Mu je in nuna miki wurin ki gani." Yana faɗin haka ya gaba, Sama tana bin sa a baya cikin tsoro. Tana cewa, "Ai da da ka tafi, wallahi duk tsoro ya kama ni. Shi yasa na zauna a waje." Sahibu ya ce, "Tsoron me kuma?" Sama ta ce, "Kada Haidar ya zo." Sahibu ya ce, "Wai, tsoron Haidar ɗin kike ji ne?" Sama ta ce, "A'a, tsoron irin ɓarin jinin da zan yi a gidan nan, don na so ya zo ya min zancen banza in sauke kansa ƙasa. Kalli nan ka ga ikon Allah." Ta ɗaga gefen rigarta, wuka ce ɗaure a ƙugunta, cikin kuɓinta. Sai ya ce, "Wai ke ba na hana ki yawo da wuƙa ba? Ba za ki daina ba ko?" Murmushi Sama ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "Haba Sahib, ina da abokin gaba, zan yi sakaci? Ka san abokin gaba kullum cikin shiri yake, so kake a mamaye ni? Ai yana mari na ko zagi na kafin ya rufe bakin ko ya sauke hannu ɗaya. Hannun da ya mare ni sai dai ya ji wuƙa ta shige cikin bakin ta bi ta maƙoshinsa ko kuma in sauke hannun da ya mare ni da shi." Tana maganar tana nunawa da hannunta yadda za ta yi wa Haidar. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ba ni wuƙar." Sama ta ce, "Gaskiya ba zan bayar ba," tana ɓoye wuƙar a bayanta. Sai ya ce, "Ba na ce ki ba ni wuƙar nan ba?" Ya yi magana cikin kakkausar murya. Sama ta yi shiru Haidar ya ce, "Idan kika bari na sake magana, wallahi sai na mare ki." Yanda ya maganar ne ya sa ta miƙa mishi wuƙar tare da yin gunguni tana murguɗa bakinta tana hararar Sahib. Tsare ta yi da idanuwan shi duk sai ta ji tsoro ya kama ta. Don haka ta dukar da kanta ƙasa, Sahib ya ce, "Wato za ki kashe Haidar ko? Wai don Allah, me yasa kika raina ni ne?" Sama ta ce, "Ni ba ba kai na raina ba." Sahib ya ce, "To wa kika raina idan ba ni ba?" Sama ta ce, "Ni ba ba kai nake faɗa ba, ba da kai nake faɗa ba." Sahib ya ce, "Da ni kike yin faɗa mana, tunda kina faɗa da ubangidana. Da ba ki raina ni ba idan na ce ki daina abu, sai ki daina. Amma da yake kin ɗauke ni wani lusari, sai maganar ta bi ta bayan kunnen ki ta wuce ko?" Turo baki Sama ta yi, ba ta yi magana ba. Tsoki kawai ya ja, sannan ya ce, "Wuce mu je." Sama ta ce, "Ni ma daga yau ba na son ana min tsaki." Murmushi sai ya yi, amma bai yi magana ba. Ya yi gaba Sama tana bin sa a baya. Ya salam. Abin da Sama ta faɗa kenan tana ƙara waiwaye-waiwaye tana kallon ɗakin. Gaskiya ɗakin ya haɗu. Haka ta yin ƙauyenci tana ta kalle-kalle. Shi kuma Haidar yana gaban wardrobe yana kashe wayarsa don kada a yi ta kiransa a gaban Sama. Juyawa Sama ta yi ta nufi wurin. Da sauri ya rufe yayo wurinta ta ce, "Sahib, insha Allah sai na gina mana irin wannan ɗakin."
Sai ya ce, ki yi addu'a, ni in yi mana wanda ya fi wannan insha Allah. Sama ta ce, a haka za ka gina mana gida mai kyau, kullum ka zo ka yi ta tsugunna ƙasan Haidar? Ta ci gaba da cewa, kawu ya ce babana ya ba shi kuɗi masu yawa ya bani, amma wai kuɗin sun ɓata. Kaga idan aka gano kuɗin ya bani, sai in yi mana gida mai kyau wanda ya mafi wannan, sauran kuɗin kuma sai ka yi kasuwanci da su. Kaga daga nan sai mu ɗauko mama mu dawo da ita wurinmu. Ni zan ci gaba da kula da ita, insha Allah. Murmushi Haidar ya yi cikin kwantar da murya yake, kai, amma na gode sosai Sama, kuma na san mama za ta yi farin ciki kasancewar da ke, insha Allah. Sama ta ce, in Allah ya yarda. Haidar ya ce, je ki wanka. Sama ta ce, to. Nuna mata toilet ya yi, ita kuma tana cewa, ta ina Haidar ya fita ne? Sai ya ce, gama wankan tukunna zan nuna miki. Sama ta ce, to wanne kaya zan saka? Haidar ya ce, zan baki cikin lefen da Haidar ya haɗa wa matarsa. Dariya Sama ta yi sannan ta ce, fasa auren ta yi ko? Ai babu mai iya zama da shi, ga zuciya, ga nuna shi wani ne. Sakare, ai wallahi sai na rama abin da yake mini, yana shafa min wani abu a ido. Sai ka san inda yake ajiyewa? Sai ya ce, a'a, ya za a yi na sani, tunda ba ɗakina ba ne. Sama ta ce, wallahi abin nan zafi gare shi, don Allah ka yi mishi wayo ka gano min abin in lallaɓa in saka mishi a ido ya ji yanda nake ji. Haidar ya ce, to zan gano miki, amma idan ya gane nashi ne ya zaki yi, me zaki ce mashi? Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, bar ni da shi, ni ne zan sani, ni ne zan sani a jikinsa. Murmushi Saif ya yi sannan ya ce, ni kuma idan har kika yi sata a jikin Haidar ba tare da ya sani ba, wallahi zan baki ₦1,000,000. Idanuwa Sama ta zaro tare da cewa, a ina za ka samu? Sai yanzu Haidar ya dawo daga hayyacinsa, ya gane cewa shi ba Haidar ba ne, ya ce, sorry, Aminu zan baki 1,000. Tsaki Sama ta ja tare da cewa, kai ma an fara koya maka wannan ƙaryar. A daidai lokacin da ta shiga toilet, tana shiga Haidar ya yi dariya tare da zama a gefen gado. Lallai, bari ya ga idan har Sama za ta iya ɗaukar wani abu a jikinsa. Idan kuwa har ta yi sane a jikin shi, lallai Sama ta shahara kuma ta ƙware a wurin iya sata. Sama bayan ta gama wanka tawul ta ɗauro, sai ta saka hijabinta sannan ta fito. Haidar ya nuna mata kusa da shi ta zauna, inda ya ajiye kayan da za ta saka. Ya nuna cewa ga su nan. Na je masallaci sai na yi sallar isha'i zan dawo. Sama ta ce a dawo lafiya, ya ce yawa, sannan ya fita. Haidar na fita Sama ta tashi, ta matsa jikin miro, a bayyane ta ce, sakarai, jidan Allah sai ka ce wata mace. Mai ta shafa da foda tana cewa, sai na fesa turarenka munafiki. Turare ta ɗauka ta yi ta fesawa sai da ta ji ya ƙare, sannan ta ajiye ta ɗauki wani. Ta ɗaga shi sama tana fesawa tana faɗin, na san za ka ji baƙin ciki idan ka zo ka ga kaɗan daga cikin aikin Sama. Sai ya ƙare tukunna sannan zan ajiye. Ta ɗauki na uku. Ta fara feshewa sai ya faɗo mata are ta ce, kada kuma fa ya zo ya wulaƙanta shi. Da sauri ta maida ta ajiye inda Haidar ya ajiye kayan. Ta je ta ɗauki ta saka sannan ta fara sallah. Haidar kuwa a masallacin cikin gidan shi ya je ya yi sallah. Sai da aka yi isha'i bayan sun gama sallah ya ce su Shamsi su je su kawo mishi kawo yanzu yanzun nan. Ranka ya daɗe, mutumin nan fa aure za a ɗora mishi da Sama. Idanuwa Haidar ya zaro tare da dafe daidai zuciyarsa ya maimaita aure? Eh ranka ya daɗe. Haidar ya ce, waye zai musu auren? A wurin dangin babansu. Shamsu ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa amma ya kasa tashi. A hankali ya koma ya zauna sannan ya ce, a ina ahalin Samar suke? Kuma kai waye ne ya faɗa maka zai yi aure da Sama ne? Cikin ladabi Shamsi ya fiddo aibi ɗin bikin kawo da Sama ya miƙa wa Haidar tare da cewa, Allah ya wuce zuciyarka mai gida. Don idan Haidar yana cikin zuciya, Abin babu kyau. Ansar aibi ɗin Haidar ya yi ya duba. Lallai da gaske aure ne za su yi nan da sati ɗaya. Wasu aljanun hawaye ne suka zubo daga idon Haidar. Ya kalli Alale ya ce, "Kalli, lallai wuri fa ya ƙure min." Alale ya ce, "Wuri bai ƙure maka ba mai gida." Gyara zama Haidar ya yi sannan ya ce, "Alale, kada ka manta, Sama ba ta san Haidar ba, ba ta ƙaunar Haidar. Ka faɗa min ta yaya za ta amince da buƙatata kafin nan da kwana 7. Abin da na lura, Sama tana da zuciya, idan ta tsani abu ta tsane shi, kuma idan ta ce abu ta tsaya a kan shi. Tana da tsatsauran ra'ayi. Kuma ka taɓa ganin inda aka haɗa ƙiyayya da soyayya?" Cikin tausayi Alale ya duka kusa da mai gidan nasa sannan ya ce, "Mai gida ka yi haƙuri, ka faɗa wa Sama cewa Haidar yana santa, ka ji abin da za ta ce maka." Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi sannan ya ce, "Wallahi ba za ta so Haidar ba, tana ganin Sahib." Shamsu ya ce, "Mai gida kawai ka je, a ɗaura muku auren da ita, daga nan sai a yi bala'in da za a yi." Kallon shi Haidar ya yi sannan ya ce, "So kake yi ta bi dare ta kashe ni?" Haka dai yaransa suka yi ta faɗa mishi mafita, domin gaskiya suna tausayawa Haidar ɗin halin da yake ciki. Kamar akan Sama ya fara soyayya, gaba ɗaya duk ya bi wani ya haukace. A hankali Haidar ya dafa bango ya tashi, Alale yana cewa, "Ranka ya daɗe, a ɗauko kawun ne?" Haidar ya ce, "Ba na buƙatar ganinsa, kawai ya faɗa min inda zan ga dangin Sama. Kuma wani jakin ne ma zai ɗora musu aure, idan banda su mahaukata ne, ya gudan musu da ɗiyar ɗan uwa, kuma sai ya je ya ɗora musu aure, su kuma su biye masa, su yi musu aure, alhalin ko Sama ba a gani ba. Wannan jakanci ne da rashin sanin darajar ɗan uwa. A ce ɗiyar ɗan uwanka an gudu da ita tarin shekaru masu dama, amma kuma a je maka da buƙatar aurenta, sai kuma kawai su anshi buƙatar kawu." Tsauki Haidar ya ja, ba tare da ya sake cewa komai ba, ya nufi ciki. Da tafiya mai sauri ya shiga cikin falon, ya fara hawa step ɗin benen falon da gudu har ya isa ɗakin da Sama take. Yana shiga ɗakin, ya sa Sama miƙewa da sauri tare da cewa, "Lafiya?" Ajiyar zuciya Haidar ya yi sannan ya ce, "Sama zo ki ji wata magana." Da sauri Sama ta matso bakin ƙofa, don Haidar bai shiga cikin ɗakin ba dukansa. Hannunsa ɗaya yana riƙe da handle ɗin ƙofar. Cikin tsoro ta matso kusa da shi sannan ta ce, "Me?" Riƙe hannunta Haidar ya yi sannan ya ɗan matse shi kaɗan. Ya ɗaga hannu sama daidai ƙirjinsa ya ɗaura hannunta da nashi da ya riƙe hannunta sannan ya ce, "Sama." Cikin zakuwa Sama ta ce, "Wai me dan Allah?" Haidar ya ce, "Kin san abin da nake so da ke?" Sama ta ce, "A'a." Jan hannunta ya yi suka shiga cikin ɗakin, a gefen gado suka zauna. Har yanzu yana riƙe da hannunta da nashi. Sama ta ce, "Wai me ya kasa gabana sai faɗuwa yake yi, ko yamka ɗin nan ne ya ɓata kuma?" Da ɗayan hannunsa ya ɗago haɓarta, tana kallonsa sosai sannan ya ce, "Sama, wata alfarma zan roƙa, Allah ya sa zan samu." Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, "Haba Sahib, ai duk abin da kake so daga gare ni, kada ka tsaya yin wani shakku ko fargaba, kawai ka faɗa kanka tsaye, ni kuma zan maka ko menene matsawar bai saɓa wa Allah ba." Ajiyar zuciya Haidar ya sannan ya ce, "Kin yi alkawari ko?" Jinjina kai Sama ta yi sannan ta ce, "Na yi maka alkawari." Ta karasa magana tare da sassauta kallonta, ma'ana ta rage girman idanunta. Ta zuge idanuwan zuwa ƙasa. Yadda ta yi abin ya matuƙar yi mata kyau sosai. Murmushi Haidar ya sannan ya ce, "Sama, kin yarda Sahib yana son ki ko? Sosai." Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, "Shakku babu." Haidar ya ce, "Haidar yana yi miki fiye da son da nake miki, zaki yadda?"
Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, "Ina jin ka." Haidar ya ci gaba da cewa, "Ina jin fa Haidar yana son ki ne, Sama." Murmushin ƙarfin hali Sama ta yi sannan ta ce, Mu haɗa kashi na 14 domin jin yacce ta kaya. Ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na.